Mace ta gari sai gidan miji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gida mai albarka na Hijira TV a kan shirin nan na Mace ta Gari, wanda ne Hafsa Kadir English nake gabatar muku a kowace ranar Asabar daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9 agogon Ghana, 9 kuma zuwa 10 agogon Najeriya da sauran garukan da ke kallon mu. Za mu je ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu gabatar da maudu'in.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijira TV. A yau ma mun sake dawowa da sarkinmu, ɗan uwanmu, wato Sarki Alhaji Abubakar Bebe, Sarki Alhaji Kamal Abubakar Bebe. Sarkin Zamfarawan Ablekuma Central kenan, wanda shi ne jagora na Fight Against Drugs kenan, wato yaki akan miyagun ƙwayoyi, wanda suke da magana da suke cewa "No bunker, no junker." Kwanaki mun zo nan ya nuna mana yadda aka yi suka fara wannan hidima na yaki da suke game da shaye-shaye na matasanmu da ake a cikin zangonnin. To a cikin haka mun samu wanda ya kira mu ya mana magana game da batun shisha. Shishan nan muna ganin sa a cikin zangonmu ana sha a ko da yaushe, in ana buki sai ka ga matasa an kawo wannan shisha, wani abu ne kamar cikin tulu haka za ka ga hayaki na ta fitowa da shi, matasa na sha, matasa na sha. Ashe abin akwai illa. Akwai bawan Allah da ya kira ni daga Kumashi yake ce min ‘yarsa ashe shekara 3 tana shan wannan shisha bai sani ba, kuma makarantar da take zuwa je ka da ka dawo ne, wato day students ne. She da ta kai shekara 16 yanzu ya gane cewa ashe tana cikin wannan yanayi har ya kai ta ga shan wiwi da sauransu. Shi sa iyaye mu yi ta kula. Shi sa muka ce wa sarki tun da shi yana cikin wannan yanayi ya shiga ya ga ire-iren irin abin da matasa ke sha. Shin shishan shi ma yana da illa? Me ake nufi da shisha? To muna tare da Sarki Abubakar Bebe. Sarki, barka da shigowa.
Barka ka dai, Hajiya.
Ya hidima da jama'a?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Sarki, kamar yadda na yi shimfiɗa batun shisha ɗin nan da yanzu shi kuma za ka ga matasa a wajen aure ne, a unguwa ne, ana saidawa ana sha. Muna so da yake kuna bincike game da wa'annan abubuwa, ban mu ji shi kuma da yanayin shi.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
آمين.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna godiya da wannan lokaci da wannan rana da Allah ya kawo mu a wannan studio na Hijira TV. Muna gode wa Ajiya, muna gode da wayanda yake suna tafiyar da wannan al'amari. Ajiya, kin tambaya game da shisha. Lamarin matasan zamani sai a hankali, sabida yaudaransu ake yi akan wasu abubuwa da yake ba su sani ba. Sai ka ji an ce shisha bai da illa, yana da illa. Duk wani dangin hayaki manzon Allah ya haramta.
Haka nan.
Manzon Allah ya ce haramu ne. Duk abin da kuma manzon Allah ya haramta ai yana illatarwa.
Haka nan.
Shi yasa ya kai ga manzon Allah ya tsawata a kiyaye. To yawancin lokaci shi shishan ga in ana shan shi, za ki ga hayaƙin shi ya fi na sigari yawa, ya fi na taba yawa, ya fi na duk wani abin da ake sha hayaƙi ya fito yawa. Domin yana da ban tsoro ka ga mutum ya sa a baki ya ja, in bai fito da hayaƙin da hancin shi da bakin shi kamar cikin cikin ya kama da wuta. Ina iya na gani wani sa'in sai ina mamaki. Ni inda na soma gani shine Saudiya. Da muka je Saudiya 2003, zuwa mu Saudiya muka je muka ga Larabawa na sha. Su Larabawa suna ce mai gawa a wurin sha. Kin san Balarabe shi duk abin da yake yana sa shi nishaɗi, yana son zama wurin. Sai dai wani sa'in ne sai ga 'yan sanda zo suna tsawata musu saboda sun san abin ba mai yi ba ne. To wurin mu muka soma gani, shi sa sai ni ina mamaki, domin ni na tashi almajiri nake. In na ga wani abu haka da yake manzon Allah ya hana, ko in ce abin da yake bai dace da addinin musulunci ba, ina nisa da shi ne. To wannan wurin wurin aikinmu ne. To amma sai ina nisa da wannan abin, ban zuwa kusa da shi. Duk wanda na ga yana alaƙa da wannan abin ban abota da shi. To wurin da muka gani kenan, sai ga Larabawa na yawan sha. To Larabawan su suna shan shi ne raw gahawa. Ya abin yake? Akwai wani abu da yake kaman ganye-ganye haka, wani sa'in kaman dutse, wani sa'in kuma kaman da gan shi kaman maiƙo. Ana sawa cikin wani abu glass. In aka sa sai a sa ruwa ƙasa. Ruwan na ƙasa sai ka ga abin na sama, sai a sa wani dutse kaman gawayi. Ana ce mai gawayi ne dai, kin gan shi kaman dutse baƙi, sai a ɗora sama.
Wanda ake fura, ya sunan shi, tularen wuta da shi.
Shi da sun kunna sai kama, to hayaƙin sai na circulate daga sama zuwa ƙasa, sai ga ƙasan na tafasa, sai suka ja sai na ba su hayaƙi. To amma na Saudiya gaskiya ban taɓa ganin wani ya sha ya bugu yana faɗuwa ba. To amma yaranmu na zamanin ga sai suka zo suna mai haɗi. Yaranmu na zamanin ga suna haɗawa da wasu ƙwayoyi da yake yana ɓata hanjin cikin mutum. To Ajiya, ki yi mini gafara, yaranmu na zamani.
Ba batun gafara.
Yaranmu na zamani ba su jin magana. Akwai maƙetata wanda yake aboka ga mutum, abokin shi ne suna tare, amma yana neman ya mai ƙeta, shi abokin kuma bai sani ba. Don yawancin lokaci ya faru wurare guda biyu a cikin Sabon Zango. Abokan juna ne sun tashi, shi ɗayan yana da arziki, sai yana spend suna kashewa. To cikin drinking da suke zaune suke sha, ashe ɗaya ya ɗiga wani abu ciki. Sai wani ya gani sai taɓa abokin ya ce mai, "Kar ka sha drinking nan, kaza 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 ya sa ciki." Sai ya ɗauki ya zubar. Da ya zubar sai ga drinking na kumfa. Ma'ana ya sa mai wani abu cikin. To ire-iren wannan yana iya faru, baka gani ban ka sha sai ka zama addict of wani abu haka. To sai sa shi wannan shishan yaran mu suna haɗawa. Cikin binciken mu da muka bincika, na ga lamarin shishan, kin gan shi ko? You can see it here. Za ki ga yadda lamarin yake. Ga ganyen da ake haɗawa da magungunan da suke haɗawa na ƙasar Larabawa da sauransu. Yawancin mutane suna haɗawa da shi, sai ga yana ba da flavor. Wani wurin in kaga ana sha, sai ga ƙamshi na tashi. To yaranmu ina jin ƙamshin ke yaudaransu, ba su san illan shi ba. Ƙamshin ke yaudaransu domin flavor, kin ga nan an rubuta hookah flavor. Akwai flavors daban-daban daban da ke tare da lamarin shisha. To amma yaranmu yanzu sai suna haɗawa da wasu ƙwayoyi.
Sai su haɗa da flavor. To abu ne da yake an garwaya da abin da ba saba sawa ba, abin da zai jawo maka, ya kawo maka wani illan da kai baka zata cikin rayuwanka ba. Alal misali, kamar balloon ga da muke ji yara na sha.
Balloon, wance irin balloon?
Yawwa, za ki gan shi kamar fifi dai da ake hurawa, shi kuma wani gas ne.
Wannan kaman abin nan da in ya kai Christmas ake hurawa ɗin nan ake.
To shi ma abin ana ce mai balloon, da yake cikin fifi ake sawa. An aka hura fifin, shi balloon aka hura, sai a zuba maganin ciki. To sai suna budewa kaɗan kaɗan, sai yana fitowa da iskan da magani, sai yana shiga cikin bakin su. To akwai wanda ta yi a take ta suma. Duka kuma daga suku ake koya ma yara. Suku ake koya ma yaranmu, saboda lamarin suku, yawancin yaranmu da su suku, sai mun tambaye su, kana son boarding ko kina son boarding? Da yawa sai su ce ba son boarding. Ire-iren wuri haka ake koyan irin shan shishan ga. Kaga yaro ka sallame shi gida, kamilin yaro, cikin wata 1, wata 2 yana zuwa boarding, in ya je ya dawo, wata 3 ya je ya dawo, sai ga yaro na sakewa.
Sarki, kana batun boarding, shi bawan Allah da ya kira ni a Kumasi ya yi min magana. ‘Yar shi ba boarding take ba, day student ne. Ya ce shi ke kai ta school. Har ya sa ta koyan ɗinki, shi ke kai ta wurin wannan. Ya ce bai yadda irin tana fita tana, ya ce komi dai Allah ke shirya bawansa.
Allahu akbar.
Ya sa kaga kamar shekara 3 tana zuwa school, ashe da zaran an shiga school premises suna da squad su, sai su bar cikin school. Kaga illan da yake akwai, irin iyaye ba sa zuwa school suna tambayan ticoci ya performance ɗana yake, ya zuwa makarantan shi, ya halayen mai shi. Shine ire-iren irin wannan abu. Sai da ta kai shekara wurin 3, yanzu tana shekara 16. Sannan ya fuskanci cewa ashe tana cikin wannan yanayi. Sai sa ba boarding school kawai ba. Day students, zangonninmu muna tare da ire-iren irin wayannan abu.
Haka nan ne, Hajiya. Gaskiya kika faɗi. A yawancin lokaci yaran sai da yawan jan kunne da addu'a, domin zamani ya kai kana tsawata ma yaro ma sai ka ji wai kana damun shi. Akwai ire-iren yaran da muke tarbiyyantarwa sun fito, akwai wanda ya ce, "Sarki, kana damun mu." To yara suna cewa kana damun su aka, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. In suka yi maka wani tanadin da yake ba alheri ba, ai sai kiyayewan Ubangiji.
Haka nan ne.
Domin ko da yaushe kuma za mu fita operation muna addu'a, kuma iyayenmu suna sallaman mu su ce ba abin da zai faru sai alkhairi. To sai sa ire-iren wannan duka yana daga cikin kariyan Ubangiji da muke samu. To sai sa yaranmu yawancin lokacin, Hajiya, sai da nasiha. Bayan nasiha, ka yawaita ja ma yaron kunni. Kuma yaro, kar ka bari yaro ya yi ta tsoronka gida kamar dodo. Yana iya jawo wani abu irin haka. Ka zama abokin ɗanka ko abuyan ɗiyanki, kina ɗaukanta da fira ko kana ɗaukan shi da fira. Duk wani abin da ake neman a jefa yaro ciki, in ana yaudarar hankalin shi ne, in ya zo gida ya zo ya faɗi maka.
Haka nan ne.
Akwai wani lokaci da na samu wani labarin wata bauyan Allah, cikin wannan abin ana son a shigar da ita cikin wannan abin. Sai tana son ta yi shawara da iyayenta, amma sai iyayenta ba su ba ta dama tana fira da su. Ni ina da wannan lokaci ƙwarai da gaske. Yaro na yana ya zo yana so ya magana da ni, sai ya faɗi da ummana cikin kunninta, sai ummana ta faɗi min. Sai na ce mai daga yau duk wani abin da ke damun shi ya dinga faɗi min, ba sai ya faɗi da mahaifiyana ba. Na ce mai ya ji ko? Ya ce ya ji, don shi ya manyanta. Na ce duk abin da kuke so, duk abin da ka san kana so, ka zo ka faɗi min. In abu mai kyau ne, na sa ka kai. In abin da yake bai da kyau ne, na kiyaye ka ciki. Sai suka ce to, tun lokacin duk abin da suke so suna zuwa su faɗi min ne, ba sai su faɗi da mahaifiyana ba. To yanzu Allah na tuba, in mahaifiyana Allah ya ɗauke ta, wa za su je su faɗi mawa?
Haka nan ne.
Don akwai mutuwa, akwai rai. To sai sa tun yanzu kana gwada ma yaro tarbiyya, domin yaran yanzu gaskiya kunninsu na da ƙarfi, ba kamar irin zamaninmu ba ne da mu muka taso, duk abin da iyaye suka ce shi muke bi. Duk abin da mahaifina ya ce yi, ban tashi kai. Duk abin da mahaifiyana ta min kashedi kai, to ban fita kai. To shi sa zamanin ga ya kai yaran yanzu ba su jin magana. Lamarin shaye-shaye shi ke gaban yaranmu. Allah na tuba, astaghfirullah. Yaranmu su duba Irin tausayin da iyaye ke ji, kuma irin fama da iyaye ke yi kafin ka zama mutum, ka fita cikin tsumma, har ka soma tafiya, ka yi wayo. Iyaye sun gaji, sun kai sun kawo, sun kashe kuɗi, sai ka girma ka kai wannan munzilin mutum da iyaye da su ci amfaninka, sai ka je ka ɗauko wani abu wai shisha ko taba ko ashish kana sha.
lokaci
Kai da kanka ka san shisha da ashish bai taba kai mutum gaba ba sai baya.
Bari in tambaya, sarki, ka ce shisha, ashish.
Na'am.
Akwai bambanci ne?
Kwarai da gaske. Bambancin shisha da ashish, shi shishan ga shi ne ake sha cikin tulu. Hayaƙi ke fita, yara na ganin kaman wani abu ne, kaman refreshment, kan illa ne. To ashishin ga shi kuma kaman taba yake, shi ya fi taban ma tsada. Za ki gan shi ɗan ƙanƙani, in ka sha kaɗan wani abu daban kake gani. Kana ganin gwamnatin garin ma yaro ne gabanka. Kana gani ya baka hanya ka wuce. Shi ashishin nan. Saudiya shi kuma muka taɓa jin sunan shi. Sai da muka zo garin ga kwanakin bayan nan ya sauko Ghana. Amma ya jima ƙasar Larabawa suna amfani da shi. Saboda lamari na shaye-shaye, in ka ga Balarabe ka ja baya. Balarabe ba, to sai sa ashish da shisha ba guda ba ne, daban-daban ne. Kuma abin da yara ke haɗawa cikin ashish suke ja yake kawo musu illa. Kin ga ƙwayan ga, kin ga taba kuma ya kai iri uku. Akwai mai ƙarfi, za ki ga suka zo suna kassamawa, kin ga shi sun ɓare shi kaman yadda ake ɓare, in kina so ki buɗe cikin dukunu, yadda ake ɓare dukunu. To akwai taba irin, to wannan nan shi ke da tsada cikin sauran tabobin duka. Akwai wani taban shi ana yanyanka shi ne, kin gan shi yana da ɗan warsakewa, yana da gari-gari haka, da kin kama ki ɗiba kina zubawa haka. Akwai wanda ke dunƙule kaman dukunu. Akwai wani kuma kin gan shi yana nan kaman tsinke-tsinke, shi wannan bolan ma kenan. To wannan ne yawanci ake sayar da shi da sauƙi. Amma shi biyun ga da na lissafa su masu tsada ne, uwa uba wanda ke dunkulen ne. To shi za ki ga yaranmu yanzu ana kawo, gabana wani ya taba kawo kwataku guda lokacin ba mu soma aikin gaba.
Buhu guda.
Shekara 2 da ya wuce. Lokacin ina sana'an shaddodi, ina iya zo zawiya zawiya ina ma 'yan samari tallan shadda. Ta wurin suna ɗan shan taba. Sai in zo in zamna ina musu talla, kuma suna sayan kaya, kuma suna biyan bashi. Shi yasa sai in zo in zamna da su, ina iya ina kallo, wani bawan Allah ya kawo buhu guda ya ajiye. Sai cikin zuciya na kuma su sun san ban son wannan abin. Sai ina mamaki, to wan kuma ina ya fito da shi? Da ya zo ya zamna, sai ga abokannai a zo a zamna, ai ta bashi fans. Yanzu haka ba shi duniya, Allah ya kire shi. Wannan bawan Allah. Shi ya zo bai sayar da 'yan samari, kyauta yake ba su.
Yana sa su hasara.
Yana sa su. Ai ya baka kyautan, in ka ji daɗi gobe ka zo ka sayi wurin shi. Ka san shi ke kawo mai kyau. To ire-iren mutane haka akwai su cikin zangonninmu yanzu haka. Akwai ɗaya daga cikinmu, shekaran jiya ke ce mini, wai wata baiwan Allah ta ce ma ɗan shi da ta san yana shaye-shaye, ya muka bar ganin ka, ka zo baka sayan cocaine? Sai ce yanzu situation ne ba kuɗi. Sai ta ce mai ya zo sun dinga bashi kyauta. Wallahi Hajiya, Ba ki bi na bashi rantsuwa.
Mace.
Nan a Sabon Zango.
Mace.
Shekaran jiya yake gaya min. Mun je gidan mun yi faɗa, mun je wurare mun yi faɗa. Sai suka yi ta hushi, wai mun sa musu ido. Sai ya ga ɗan ɗaya daga cikinmu, shi ma wanda muke aikin da shi, saboda takaicin yaron shi ya faɗa cikin illan shan ƙwaya, shi yasa ya zo ya ba mu ƙarfi muke aikin 100% da shi. Shi ne shekaran jiya yake ce min, kaga wance ko ga abin da ta ce ma ɗana, sun gamu daga Zongo Junction. Ya ka bar zuwa ka bar sayan cocaine? Sai ce yanzu garin ba kuɗi kuma ba mu samun kuɗi. Sai ta ce mai ka dinga zuwa mun baka kyauta. Domin ta san yana da ɗan baban shi na cikin waɗanda ake yaƙin da su, shi yasa tana son ta lalata yaron ne gaba ɗaya. Kuma akwai waɗanda ire-iren su, waɗanda ke sayar da red da su magungunan dai da kika sani dai muke lissafa muku. Akwai waɗanda suke ba yaran kyauta, sabida in yaran suka sha suka ji daɗi, suka je suka samu kuɗi kuma su zo su sayi wurin su. Duka yawanci ire-iren waɗannan mun san su, amma cikin ikon Allah yanzu Sabon Zango dai mun kore su. Sabon Zango mun sallame su, sai dai wajen zango da gefen zango.
Wajen zango da gefen zango kuma cikin ikon Allah za mu shiga wurin da ikon Allah.
Sarki, game da batun ashish ɗin nan da ake sha ko shisha Na ga abu ne da zangonmu ba ɗauke shi komai ba.
nan, na'am.
Ana iya ana biki, ana sai ka ga matasa na sha da komai. Shin kuma na ji ka ce akwai illa, wani irin illa yake da shi ga rayuwar mutum a bincikenka da kai?
Shi shisha, in dai ba a gama komai ba, in ba su gama komai ba, in dai ganyen nan ne, kamar dai ganyen Lipton, yadda ganyen Lipton yake.
Ko ya sunan shi, ataya ɗin.
Yauwa, haka suke. In aka zuba, yana da ƙamshi daban-daban. In ba gama komai ba, bai da illa ƙwarai haka. To amma da shi wasu ke soma shaye-shaye. Abin da ke da ban tsoro kenan. Kaga wani bai shaye-shaye, sai a ce mai, "Oh, wan shisha ne, bai komi." Sai ka zo ka soma ɗan jarabawa. Da ka soma ja, kaga kana zufa. Kaga kana zufa. Sai su ce wai yana build systems. No! Yana bin cikin jijiyoyinka ne, yana kawo maka illa baka sani ba. Haɗin kuma da suke, she bari yana kawo mugun illa. Wani yaro ya taba sha ya kangare. Da aka bincika an yi haɗi ciki. Mu muka je operation, yawancin lokaci muna kama kowa ne, muna kama komai ne. Wani zawiyan muka je, sai su ce wan shisha ne, sai mu ce duka bai da kyau. Ja ka gani, in ka ja me ke fitowa? Hayaki, ba haramu ba ne. To nan zangon Malam Bako mun hana shi. Sabon Zango mun hana shi. Ba mu na shaye-shaye. Ko da sigari yanzu in da ka sha cikin Sabon Zango, in kana tafiya kaka sha sigari, zamna lungunka ka sha sigari, in ka tashi ka kakkaɓe hannunka ka tafiyanka. Amma in kana tafiya kan titi ma ba mu so ana shan sigari. Kuma wannan yayi muna aiki cikin Sabon Zango, ya taimake mu cikin ikon Allah.
To, wannan yayi aiki domin taba ma ina ji masu sai da sigari suna ce ma tobacco na da dangerous to life.
Ƙwarai kuwa.
Irin illan da yake shi ma ya cutar da mutane da yawa, saboda lungs mutane da abubuwa, zaka ga wai mai shan taba ma idan ya mutu duka dattin baƙin na fitowa da abubuwa. Sai gashi wa'annan su cocaine da abubuwa da ake sha, shi kuma illansa. Da haka za mu je wurin mai ba da umarni, idan mun dawo sai mu ci gaba.
Na'am.
Mace ta gari sanyin gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari sanyin gidan miji, gatan mazajen duniya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijira TV akan shirin nan na Mace ta Gari. Muna tare da sarkinmu, Sarki Alhaji Abubakar, Sarki Kamal Abubakar Bebe, wanda shine sarkin Zamfarawan Ablekuma Central, sannan kuma shugaba ne wato na Fight Against Drugs, wanda suke yaki game da shaye-shaye da matasa ke yi. Gaskiya sarki ya yi ƙoƙari, suka sa ma ya slogan su wato "No bunker, no junker", wanda ma har Minister of Interior ya sa hannu, manya polisai sun taimaka sosai. Yau muna magana ne game da batun shisha, wanda yanzu shi ke yawo a cikin zangonmu. Ana aure za ka ga matasa na sha, ana abubuwa za ka ga matasa na sha. Sarki ya yi bincike, muna so mu san illolin da ke cikin shan Shishan nan, sarki.
Na'am. Shi shisha dai har wa yau dai muna cikin zance a kansa. Shisha yana ɓata kayan ciki, kuma yana ɓata kansa, yana ba da ciwon kansa. Eh, yana ba da ciwon kansa. Yawancin lokaci kuma huhun mutum da su liver da sauransu dai yana lalata shi. Sigari ma da bai kai shisha ba ya kawo wannan illa, balle shisha. Mutane ba su fahimci ba ne. Suna ganin shisha kamar wani abin da yake wani abin kamshi da sauransu. Shi sigari scent shi ɗaya ne. To amma shisha yana da scent kwala ya kai tara. Scent shi yana da flavors daban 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 daban. To shi yasa mutane na ganin kamar wani abu ne for fun, ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa mutane su duba su yi hankali da lamari na shisha. Domin dan zo kan sigari minti 1. Akwai wani bawan Allah yana yawan shan sigari cikin azumi, shi ya kame. Da an sha ruwa shi ya sha sigari. Wani lokaci ana shan ruwa kawai ya kunna sigari ya sa baki. Yana kunna sigari sai aman jini, sai lahira. Ko sallar magariba bai samu ba.
Inna lillahi.
Wannan unguwan Zabarma ya faru gabanmu a masallaci, yana ƙofar masallaci ya yi alwala. Allahu akbar, shi kunna sigari. Ya mai yawa kenan. Ya ɓata mai duk kayan cikin shi har ya fasa mai zuciya.
Inna
To sai sa lamari na shishan ga duka ire-iren shi ne, duk dangin uwa ɗaya ne. To sai sa yaran matasa ku duba, ba wanda ya taɓa shaye-shaye ya zama babban mutum. Interior Minister cikin lokacin ga recruitment da aka yi, ya cire mutane 6,000 ciki, ya cire mutane 6,000 an ban su. Saboda me yasa? Mutane 4,000 na shaye-shaye. Ya ce kuma bai son ya ga irin abu haka cikin system mutane. Sa'annan mutane 2,000 suna da mental problem. Shi sa mutane 6,000 aka cire su. Ana buƙatar sanitize Ghana, zangonnin Ghana baki ɗaya, saboda lamarin shaye-shaye yana komawa da gari baya. Yana komawa da gari baya sosai. Shi sa shisha yana kawo illa, yana kawo kansa, yana ɓata kayan ciki. Na'am.
Shisha. Sarki, akwai abin da kuma wanda mun tashi ne mun ga iyayenmu gawo-gawo wanda suka ce yanzu sunansu Songhai da Tamashek, Buzaye, Zabarmawa, shi suke sha ataya. Na ga suna majalisi da in suna su duka suna sha. Yanzu matasanmu samari kuma na sha. Amma na ji cewa su waɗannan shansu suna haɗe-haɗe. Domin su waɗannan da na tambaya, da Fulani ma suna sha, da na tambaya suka ce yana ba su kuzari, akwai lafiya, kamar shi ne green tea da ake sha. Amma yanzu an waye gari, wasu sun gurbata wannan abin da ake sha. Wani magana kake da shi da
To alhamdulillah, ai yanzu ataya yanzu ruwan dare ne gama gari. Ataya yanzu ko muna sha ataya. To amma ba ko ina za ka zauna ka sha ataya ba. Shi ataya dai yaran zamanin ga da suke shaye-shaye. In kai wasa son atayan ka ya addict har ya kai ga ko ina ka zauna ka sha ataya, to ka sha ƙwaya. Akwai dattijo daga Zabarmalai da yara suka haɗa ataya. Shi da ya zo bai tambaya ba, kawai ya ga suna jujjuyewa sai ya ɗauki glass guda ya sha.
Wayyo.
Bai sani ba. To an kamo shi ne hanyar Kwale, can hanyar yana tafiya yana ta maganganu.
Wayyo.
Bai sani ba sai da garin Allah ya waye, ya yi kwana sosai, da ya tashi ya ji jikin shi na mai ciwo, ya tambaya menene, aka ce mai ga abubuwan da ya faru, me ya je sha? Sai ya ce wai yana wucewa ne ya ga yara kaza kaza sun dafa ataya ya sha, shi bai san ko me ke ciki ba. Sai aka ce to ga abin da ya cause maka, da kaɗan da ka yi hauka. Da kaɗan da ka yi hauka. Ire-iren haka yana faruwa wurare sosai. Sai sa ni ko wurin taro na je, kaga manya ma taro aka kawo mini abin sha ko ataya ko wani abu aka ban sha. Saboda baka san mai bibiyan ka ba. Saboda wannan aiki da muka ɗauko na yaƙi da miyagun ƙwayoyi babban abu ne kuma yana da hatsarin gaske sosai.
Ya kamata mutum muna duban kanmu da kyau, kai da kanka kana duban rayuwanka wurin cinka da shanka da kominka da inda za ka shiga ma. Don da na je wurin yariya Zulaiha ga an acknowledge na kan ga kaza, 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 wanda yake kaza. Yaran da ke kewaye da wurin duka yawanci suna shaye-shaye. Sai sa minti 1, minti 5 kawai sai na ce da members mu wuce, saboda mu da su wayan nan ba ɗaya ba ne. Domin yawancin lokaci suna iya su ambata cewa su mu enemies ne, kan mu ba maƙiyansu ba ne. Mu masu gyaran gari ne. Inda sun zauna su yi tunani sosai, da wallahi sun dinga kawo mana gudunmuwan kuɗin abinci kullum in da mu fita ko kuɗin
mota ma. Allah ya taimake ku, Allah ya kiyaye ku saboda gyaran gari da muke yi. Amma sai gaba in manyanta ya zo musu, za su san irin aikin da muke, mun taimaka ma community sosai, insha Allah.
To, sarki, game da ka yi batun atayan nan wanda suke, shin ka iya ka gaya mana irin ababen da suke haɗawa cikin ataya saboda a kiyaye? Saboda dai mun san mutanenmu, iyayenmu Tamashek, iyayenmu Songhai, Zabarma da wasu Fulani, su abin shan su ne.
Ƙwarai kuwa.
Kuma suna nuna cewa sun saba tun yaro ma na ƙarami yake sha, yana taimaka kamar magani ne, yana ba su kuzari da abubuwa. Amma yau an zo an gurbata shi, wasu matasa sun bata shi. Wani irin ababa kake ganin suke sha suke sa a cikin waɗannan abubuwan?
Wiwi, taban ga da kika gani, ai taba za ka gan shi kamar ganyen ataya ne. To sai sa suna haɗa ganyen ataya ne da taban wiwi, sai su gama su dafa. In suka dafa, to yana kawo wani ƙarfi ne cikin atayan da in ka sha, kai wanda in kai wasa ma jinin ka zai ƙarfi, ka hauka wurin nan. Akwai wanda ya taɓa shan wiwi na atayan, da ya shiga toilet sai ta kuwa, wai bai ga kafan shi guda ba, kawai na tsaye kan kafan shi. Bai ga, ya ta kuwa shi da aka shigo mene ne, wai bai ga kafan shi guda ba, gashi nan tsaye kan kafan shi. Atayan nan. Sa'annan yawancin lokaci akwai wanda suke haɗawa cikin soɓo. Akwai wanda suke haɗawa cikin soɓo, kuma akwai special wanda su suke yi, suke sayarwa, sun yi haɗin kayan ƙwayan da sauransu a cikin soɓo, sun shi special suna sayar da waɗanda yake sun sani. Tsadan shi daban ne. Soɓo ƙarami kamar goran ga da muke shan ruwa ciki, a ce maka 2.5. Soɓo ƙwarai, soɓo a ce maka 2.5, 200. An yi mai haɗi ne, shi yasa in ka ga matashin zamani ya riƙe abu yana sha, ka bar saurin karɓa kana cewa ba ni in sha wani ko rage min kaɗan. Da aka yi wannan, yanzu ba a yin shi sam. Abin da ka san kana ci, kana sha'awan ci, ka make sure kai ka san inda za ka je ka sai shi. Kuma yanzu haka ma ba kowane shago ake zuwa a sai wani irin agbetofin nan. Duk akwai na ƙwayan shi da suke yi yanzu. Agbetofi akwai na ƙwaya da suke yi suna sayarwa, shi kuma wannan ya kai 20 cedis. Agbetofi da ake sayarwa 1 cedi, 2 cedi, ya kai 20 cedis da suke sayarwa ajiya. To sai sa zamani ya kai ne, wallahi tallahi, ba ku na ba shi rantsuwa, in ba mun tashi mun tsaya kan kafa mun tsayin daka ba, yara na lalacewa. Wallahi ba ka sani sai in kana tare da mu, kana cikin wannan aiki. Yaro daga mai shekara 15, 16, 17 zuwa sama, ki ga sun je gefe, wani ma yana ya kunna takarda yana practice. Yara ƙanana, na taɓa ganin bidiyon su, sun kewaye sun ɗauki takarda suka mera suka kunna suna sha, wani ba wani wani ba. Yaran da suka girma kenan cikin wannan.
Ba ka gani watakila cikin zango ko anguwansu da suke ganin cewa ana yi shi ke sa suke yin wannan, ko wani ubanni, uba na shan sigari da abubuwa, shi ke sa yara ke waɗannan ababen?
Ai inda hatsarin yake kenan. Akwai waɗanda yake suna shan taba cikin ɗaki, yaran su na zanne, matan su na zanne. Ni na ga wani yanzu haka cikin 'ya'yan shi biyu na shan taba. Yana zanne, ina cikin ɗaki in ji warin hayaƙin na bugo ni, na fito na leƙa ɗakin shi, ga yara zanne suna fira da matan shi yana shan taba. Na kusa da ni ne. Wiwi, na kusa da ni ne. Yaran shi na tsaye suna kallon talabijin, matan shi na zanne, shi da matan na fira, yana shan taba. Na taɓa shigowa na mai magana.
Bai ji ba, yanzu haka shi ma ya koma ga Allah, Allah ya ji kanshi da gafara. Amma yaran shi biyu suna shan yi. Hatsarin abin kenan, ba yin irin ire-iren abubuwa irin haka a gaban yaro. Shine cikin wani operation da muka je muna ma 'yan yin nasiha, gari ne za ka ga ana wani abin da yake bai dace ba, inda an tashi an tsawata ba, in yaro ya taso ko yara suka taso suka ga ana wannan abin cikin garin, sai su zaci ko wani abu ne da yake mai kyau, sai ga yaro ya bi guragu, shi ma ya bi yana yi, ya tsammana abu mai kyau ne, ya kai shi ga halaka. Allah ya kiyaye. To shi yasa yaran mu na zamani da ire-iren mata da ke shirin banza. Jiya na ga wani bidiyo, wata baiwan Allah tana rawa, ganganta duka tsirara wurin asha. Nace ire-iren wannan duka yana daga cikin aikin.
Ai da kai wannan magana, akwai, kasan mun yi irin wayannan program a radio station na Marhaba. She wata ta kira, ta ce ita ce ta je wurin biki ta yi rawa, sai irin ta gaji ɗin nan tana zaune. Sai ta ga sobo an yi an kawo ya chill. Ta ce bar ta ɗauki ta sha. Tana ɗaukan sobo aka zo aka buge mata hannu.
Yawwa.
Ta ce lafiya, zan sha sobo kuma? Suka ce ba irin naki ba.
Yawwa.
Wato shi sa wato wannan an yi haɗe ciki kenan, wai da ta sha irin rawan da za ta yi ko iskancin da za ta yi ba shi ne ba ta san.
Ta bar wurin asha mata da gida ta wanke bangon ɗakin ta duka. Abokanan wani lokaci da muka tashi kamar shekara 8 kenan. Muna zaune Zaria muna shan taya da su, wai abokin mu ɗaya na birthday amma za su je. Sai na ce ire-iren wani baka ni ban ra'ayin shi da su wasu wasanni haka da su haka. Sai suka je, daga nan Allah ya waye aka kira ni, ai wani na hospital kwance ana sa mai drip, wani na hospital, wani na kaza, wani. Na ce me faru? Wai kekin da aka yi birthday da shi an haɗa da ƙwaya.
Subhanallah.
Wurin kuma duk abokanan da suka tafi sun ci wannan keki. Akwai wanda ya ta waƙan Bob Marley, yana kwance kan hospital bed ajiya, ya ta waƙan Bob Marley, ya ta waƙa, an sa mai drip, an sa har an gaji, shi mai jiki ne, yana da garin jiki, to ina jin jinin shi bai da ƙarfi. Da kaɗan doctor ya ce da ya yi dariya to da ya yi hauka kenan. Akwai wanda yake su faɗa suka je suka yi da matan su ɗaki, ba san ko menene ba. Kafin gari Allah ya waye an kakkai su duka hospital an sassa musu drip. Akwai wanda ma ya sa musu ciwo, har yanzu suna fama da wannan ciwo. Da drinks da kekin da abubuwan duka an haɗa da ƙwaya ne.
Wannan ya zama
keta. Ya zama keta, wanda ta yaɗin duka an kama ta.
Eh, akwai wata da ta bani labarin cewa school ne aka yi za su wani liyafa na school, shi sa ana nema wanda za su zo a dafa abinci ko a yi sobo. To ana son yaran school su yi rawa. Ashe cikin sobon an yi haɗi. Wai wani yaro da ya sha, yanda yanayin shi ya canza, sai daga baya da aka zo aka kai shi hospital. Aka yi bincike aka ce abin da suka sha an yi haɗi.
To.
An yi haɗi, sannan aka kama ita wanda. To shi wayannan ke nuna ko da school ne ma ana fanfare parties da abubuwan nan, ana iya yi ma mutane mugunta.
Kwarai kuwa, kwarai
hajiya. Na ji ka yi mana magana kamar iyaye wata da ta sha ruwan da kunu.
Wata da ɗanta ya fito da shi cikin gari ya zo sa firiji ya shiga wanka. Da ya shiga wanka, mahaifiyarsa ta zo ta buɗe firiji. Cikin gyare-gyare sai ta ga kunu. Ta irin maƙiyatan iyayen nan kenan, kun yi gafara. Sai ta ɗauki da kunun kawai ta jijjiga shi ta sha rabi.
A watakila ta ji sha'awan da kunun daidai da keke. Har keke ta ce bari in sha, don ta watakila ta yarda da.
Kuma ba ta san yaron da shaye-shaye ba.
To ka gani ɗin.
Da ta sha rabi yana fitowa ya zo gani ya yi shi ya sha, ta ce ni na sha, ka nemi albarka, ni na sha, ni uwarka na sha. To shi ya san abin da ke ciki shi yasa ya yi shi, amma bai ce mata kaza ke ciki ba, sai fita. Kafin ya zo duk ta yi wanke rabin ɗaki. Duk ta wanke rabin ɗaki. Da ta ƙare ta yi kwana, ta yi kwana na musamman. Da ta tashi ta gani wasu abubuwa sai ce mata ai ma kaza kaza kaza. To daga wurin ne ta san ga abin da yaron ta ke ciki. Shi sa yaran zamani sai da yawan nasiha da yawan faɗa Da yawan faɗa, kar ka yi shiru ka ce kai ka gaji, yaro fita. Kuma in yaro ya fita, a san inda ya tafi zamanin ga, kuma a san abokanin da yake tafiya da su, a san wane ne abokin shi, ina kuka te, lokaci kaza ka zo masallaci, ina so in ganka masallaci, ka zo ka yi sallar magrib da lisha ko azafar da lasar ko kaza. Yaran zamani sai da jawowa da ƙarfi. In ba kana jawo mutum kana ajiye shi kusa da kai kamar yadda iyayenmu suka mana ba. Akwai lokacin da ina iya in zan fita sai babana ce zo ka zanna, ya ta fira da ni, yana fira da ni, muna da yawa, ya ta fira, ya gaya mana kaza, ya ce kaza yana da kyau, kaza bai da kyau. To har yanzu ni ina tunawa da irin zamantakewar da na yi da iyayena. Shi yasa ire-iren hakan ni ma ina yi ma yara. Kuma ba a korin yaro kusa da iyaye kamar uba ko uwa. In yaro zo kai ke raba ni bari in huta, raba ni bari in huta, wannan nan illa ne babba. Wataƙila yaro yana so faɗi maka wani abin da yake na damun shi, kana kore shi baka sani ba, sai zai faɗa ga abokin banza, har abokin ya ce mai, a wannan yana da kyau, oh JJ Rawlings ko kaza ko president kaza ma ya taɓa sha bai mai komai ba, kan ba haka ba ne. To sai sa yawan ya kawo yara kusa da mu babban alheri ne fiye da kore su kusa da mu.
Shaye-shaye nan na gani kan social media, wani samari ya je kamar kuma shi ne ya bi irin yan jonka da abubuwan da yana interviews. Wata mijinta ya sa ta. Wani ya ce aboki ya sa ni, wani ya ce kaza ya sa ni. Shi sa yanzu kamar misalin wanda na ce maka ya ce daga school. Yau iyaye an tashi ba zuwa school, ba zuwa PTA, ba zuwa na makaranta, wani irin magana za ka yi wa iyaye game da wannan?
Alhamdulillah.
Don ba boarding school ba ne, day school.
Day school.
Iyaye na fita, yau baba ya fita, uba ya fita ya je nema, uwa ta fita ta yi kaza, musamman masu kai kawowa suna tafiya kasan waje ko suna fita ana zuwa kasuwa.
Alhamdulillah, ko last week na je school shi yaron ki na biyu. Sun kira meeting wanda za su rubuta next BECE. Shi aka ce wa iyayen su zo. Yawancin lokaci ni ke zuwa, domin yana da kyau ka sa ma kanka kuzari, don yawanci da na je meeting Maza huɗu.
mata zalla. Mata zalla.
Sai ina ganin ina mamaki, domin ana yawan faɗi, ina gani kuwa maza huɗu, sauran duka mata ne, da wasu ma kakanninsu ma suka zo.
Haka nan ne.
Teachers suka nuna irin rashin jin yaranmu fefe, rashin jin su, kuma teachers da headmistress suna faɗi mana gaskiya abin da yaranmu ke yi ba su ɓoye ba. Muka ce mun yarda.
Kuma teacher tana cewa yaranmu mu dinga kiransu kusa da mu, muna jawo su kusa da mu, muna musu magana, saboda nan suna kawo musu matsaloli sosai. Kuma mafi koyatarwa gida ya kamata a koyatar da yaro sannan ya fito ya zo school. Muka ce musu gaskiya ne. To cikin yin haka ne suka ce wai akwai wani bukun da ke taimakon yaran in da rubuta BECE, wayanda suka rubuta na farko suka wuce, da aka kawo buku aka gwada musu, wai ba su sai.
Shi yasa sai teacher ta fito da bukun ɗaya ta riƙe mata, sai na tambaye ta nawa, wai 70 cedis. Sai na cire kuɗi na ce dan sai ma yaro na, sai ta ce wai akwai class da ake sayarwa in an tashi meeting, an ni in je wurin ya sayo in zo in biya. Sa'an nan suka ɗauko batun in da yi immigration ko in da yi sunan shi, in suka gama Graduation, yes.
graduation.
In da yi graduation akwai kuɗin da ake biya. A take na cire rabi na ba da kuɗin graduation. Sai wata baiwar Allah kuma ita ta biya gaba ɗaya, sai wani samari shi kuma ya biya rabi. To mu da muka biya ma yaran mu, sai aka kwaso yaran mu su uku, aka zo aka ajiye gaban iyayen duka cikin class inda muke meeting. Sai aka ce za a bar ku san kamar iyayen ku sun biya kuɗin graduation da za ku yi kaza lokaci kaza kaza, saboda su ma sauran su ilmantu. To nan da nan sai kowa ya fara biyan kaɗan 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 ana rubutawa. To sai sa yawan zuwa meeting, kana zuwa kana binciken halin yaronka daga school yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma na bari an kira teacher yaron, na tambaya ya halin ɗanka yake, sai ce yana da clever, yana ƙoƙari, amma mai son buga ball ne. Sai na ce dama ya ce shi yana so ya buga ball. Sai ya ce to shi kenan, ya dinga kula da shi, suna training da yaran. Yana da kyau kana zuwa kana bincike. Haka matan ma ni ke zuwa meeting, matan kuma da kira su meeting na yara, ni ke zuwa in je in ji ko menene, ya irin ƙoƙari da suke ciki daga school. Cikin yarana akwai mai sunan umana, akwai mai sunan sarakuwana, akwai mai sunan kakana da sauransu ta Annabi, duka suna nan. Duk ni ke zuwa meeting. Cikin ire-iren haka har na je na samu labarin ɗiyanki guda an ba ta scholarship.
Masha Allah.
Ba ta biyan school fees har
Masha Allah.
Tana irin ƙoƙarin da suke yi, aka kira sunanta, aka kawo min letter, aka fito da shi, aka ba su gaya ma umman ba, kuma ba su gaya min ba, surprise ne. Na zo biya school fees, sai aka ce min ai an ba ta scholarship.
Allah.
Yasa cikin ƙoƙarin da muke yi kenan, sauran iyaye, tun da mun haifi yaran, aiki ne Ubangiji ya ba mu, kuma amana ne Allah ya ba mu, mu yi riƙon amana saboda Allah, gobe kiyama an tambaye mu samu tsira gobe gaban Allah. Allah ya sa mu dace.
Amin, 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 amin. Iyaye, sarki ya yi magana game da batun PTA. Akwai wata da na sani, tsohuwa ne, ita ke zuwa PTA Wallahi ko cikin rana ne haka zaka ga baiwan Allah nan ta kamo hanya.
To ka gani.
In school fees ne, ita za ta zo ta biya, ita za ta yi komi. Jikokin nan ba wai jikokinta na asali ba ne, jikoki na amana. Amma ita baiwan Allah nan ke sa ta yunkura take zuwa school. Ban san abin da ya sa wasu, yawancin wasu maza ba sa son zuwa PTA meeting, ba sa son zuwa ko da na makaranta na islamiyya. Ba a bincika me ke faruwa. Ire-iren irin waɗannan ababa yake sa ya'yanmu suke kaucewa, suke fada hannun da yake ya je ya hallakar da su. Yana hallakar da mu saboda yau mace ta je kasuwa, watakila muna sake yara. Yanzu lokacin damunan nan, sai ka ga a sake yaro, a bari shi da kanwan shi ko shi da yayan shi, yara ƙanana suna tsallaka titi za su school, za su makaranta, ga ruwa nan ana yi, ruwa na ɗauke yara ga abubuwa. Shi sa sarki, ina ji za ka yi kara yi ma iyaye magana game da batun musamman maza zuwa bincika ga lamarin yara school. School ba shi da yaro nan na boarding school ba, day student ma ya kamata muna zuwa, sarki.
To alhamdulillah, kin ɗauko wani magana game da kula da yaro, kuma mun shiga cikin yanayin damana. Akwai shekaran da muka rasa wani yaro ɗaya. Iyayen shi, ko in ce iyayensu, in garin Allah ya waye suna sa su mota ne, shi su su je har zango, su sauka bus stop, su ƙetara su je school. To da yake yanayi ya sake na ruwa, maimakon a lura da ruwan ne zuwa ne ko a wannan yayyafi ne ko ya yake, sai aka bar yaran suka bi ciki haka, su uku, maza biyu na mace guda. Kisa suna cikin mota trotro lorin da shi ruwa ya ƙarfi, kafin su kai zango ruwa ya yi tsanani. Shi kuma mai al'adan shi da ya kai inda suka ce za su sauka, shi ya sauke su.
ya
Shi sa ana sauke su, shi suka ga ruwan ya yi yawa kan titi. To amma suna Allah da su ƙetare titi su shiga school, su gudu su shiga school. Wurin su ƙetare titi akwai rami tsakiyar titi, shi babban namiji shi ya bi cikin rami ya faɗa. Ƙanin na kuwa ina, kafin mazaje su fito yaron ya bi ciki ya faɗa cikin babban gota. Mun kai kwana 3 muna neman yaron, da kyar muka je muka samu cikin lakan kwale ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shi yasa iyaye yawancin lokaci, kamar yadda Hajiya ta faɗi, mun shiga cikin damina, in muka ga gari ya sake, mu bar yaro ya dakata fita school, balle ruwan da ake cikin lokacin da ruwa ne mai ƙarfi. In mun duba cikin talabijin ko ina yana cika ne da ruwa. Sa mu dinga kula da yara. In gari ya sake sai mu bar yaran su zanna, in ruwan ya tsane mu mu raka su su je school. Kuma da kula da yawan zuwa school, kana tambayan halin yaronka, ya wani, ya yake ciki da wani, wane ne abokanninka school, domin yaran duka na da abokannai, su duka suna da group. Wani na iya zuwa ya tarar da wani group su duk yaran kirki ne, amma ɗaya daga ciki bai jin magana. In kai wasa shi wannan ɗayan nan sai kawo illa cikin yaran da suke tafiya.
Yasa Ubangiji Allah ya tsare yaran mu, ya kiyaye mu su baki ɗaya.
Amin, amin, amin. Sarki, mun gode ƙwarai. To, watakila kana da wani gaishe-gaishe da za ka yi, saboda lokaci mu ya kai, ana nuna mana alaman tashi.
Alhamdulillah, gaishe gaishe na da shi ne na farko, duk inda na je farkon gaishe gaishe na, ina gaida shugaban ƙasar Ghana ne baki ɗaya, National Chief Imam, Ubangijin Allah ya kara mai lafiya. Na biyu kuma ina gaida mahaifiyana Hajiya Kande Jamila, ina mata barka da warhaka. Kuma ina gaida Interior Minister wanda yake ya riƙe hannun ya kawo har zuwa wannan lokaci a cikin aikin da muke, ya ba mu ƙarfi, da Commissioner Alhaji Suraj, shi kuma muna gaida shi.
COP.
COP, muna gaida shi ƙwarai. Da mata na guda biyu, kullum na je na ce na gaida mata na guda biyu, she wata ta ce ba ka gaida ni, shi ka yi ta gaida matan ka. To ke kuma na gaida ke, ina gaida ke.
To, ba ka kira sunan ta ba?
Hajiya Rabi, ina gaida ta sosai, tana kuma shi.
To.
Ina gaida ta. Sannan ina gaida wayanda yake muna aiki gaba ɗaya, members Zongo Against Drugs da sauran yan members baki ɗaya, da wannan tasha kuma na Hijira TV, muna gaida kowa da kowa, mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, mun gode ƙwarai da haƙurin da kuka yi kuka saurare mu. Mu da Sarki Alhaji Kamal Abubakar Bebe, wanda shi ne shugaba na Fight Against Drugs ko Zongo Against Drugs, wanda suke yaki na hana shan miyagun ƙwayoyi a cikin zangonninmu, wanda suka sa slogan su "No Jonka No Bonka". Muna godiya ƙwarai, muna gode ma shi watan shugaban wannan gida, Sarki Dr. Abdulrazak Ture, tare da ma'aikatan Hijira TV tun daga kan Prince da su Rabiu da dai saurani ke takwa sakadar English. Sabon mako idan Allah ya kai mu, shi mu ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.